Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba.
Mazajenmu. Kamar yadda muka ce a jiya, nasihohi ne za mu kawo, to yau ma za mu ɗora akan nasihohi daga wato magabatanmu, irin nasiha da aka yi musamman ga 'ya'ya mata. Muna tare da Malam Abdulkadir Ali Ahmad. Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To na miƙa abin magana gare ka.
To kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa jiya, muka ce kafin mu ɗau wani abu da za mu tattauna da ake yi na kwana biyun nan na general, muka ce bari mu ɗan bani nasiha bisa la'akari da yanayin tambayoyin da ake yi da kuma yanayin abubuwan da muke lura da su a cikin al'umma. Da yawa wasu daga cikin matan da suka saurari program ɗin suna yin waya da tambayar cewar wai menene ya sa aka damu da gaya wa mata su yi kaza, su bar kaza, su yi kaza, su bar kaza, ba a mai da hankali akan maza sai dai idan munasabar zance ta zo. Na ce to amsoshi ne guda biyu ko uku. Na ɗaya, wanda ya san sunnan wannan shirin, shiri ne da aka ƙirƙire shi domin mata, domin kuma a ga ya za a taimaka musu su zauna lafiya. Shi kuma Bahaushe yakan ce duk wanda ya zauna lafiya shi ya so, duk wanda lafiya ta yi wa daɗi ba kamar mai ita ba. Saboda haka yawanci shirin sai ya fi mai da hankali ya su mata za su zauna lafiya a kankin kansu ba tare da dogaro da sai wane ya kaza wane ya kaza ba. Shi yasa shirin ya ɗauki sunnar cewar duk wanda zai ta fito maka da haƙoƙinka, wane bai ma kaza ba, wane ya kamata sai ya ma kaza, to faɗa yake so ya haɗa ka da shi. Wallahi baya son zuciyarka ta zauna lafiya ne. Amma duk wanda zai baka shawarar yadda za ka fahimci rayuwa ka zauna lafiya, to wallahi a masoya in ka tashi lissafawa kar ka sa shi a na farko. Ka saka shi shi wannan naka ne ka ware shi. Abin da ya sa muka ce na farko, a Hausa ba mu da shi, amma a Larabci suna da shi. Suna da wahid, suna da ahad. Ahad shine na ɗayan da ba shi da na biyu. To duk wanda zai baka shawarar ya za ka fahimci duniya ka zauna lafiya, wallahi ka sa shi a wahid, ba shi da na biyu a gunka. Wannan shawarar ba ta da na biyu. Amma duk wanda zai gaya maka cewar ya kamata sai an ma kaza, ya kamata wane ya ma kaza, ya kamata mijinki ai addini ya ce namiji ya kaza, wallahi baya ƙaunarki. To idan mijinki kuma ba mai wannan ɗabi'a ba ne fa, shikenan ba ki ba zama lafiya. Sai ki zama likitocin zamani da suka ce wai cuta kaza ba ta da magani, cuta kaza ba ta da magani. To shikenan me suke so a yi? Da ka fara cutar sai ka sha guba kenan? Ko ko menene? Ki yadda cewar duk wanda zai baka me za ka zauna lafiya to shine masoyinka na kat. Amma duk wani abu da za a tattauna wai maza ya kamata su yi kaza, wallahi ɓata miki mijinki za a yi. Kuna zaune lafiya wallahi da an ce ai miji na gari shine wanda yake kaza, da kin kalli mijinki sai ki ga ga ɗan wuta. Wallahi ga wani ɗan wuta kawai. To dole sai kin samu gogewa, ki gane cewar a gaya min illoli ko kuma me ya kamata namiji ya ba shine burgiyata ba. Abdullahi bin Mas'ud sai ya ga wani yana yin tasbihi, ya ɗauki abu yana ta irgawa, in yayi ya irga, sai ya ɗeba abin irga ya zubar. Ya ce mishi wanda kake tasbihin nan domin sa baya zalunci, ba za ka gome ce ma tara ba ne, ka dinga irga saɓanka shi ne za ka rage wancan kwa kai ta yi in ba wanda Allah ya sa masa adadi ba ne. To mai hankali baya ƙididdigo mai wane ya kamata ya mun. Har yara da yawa Anty Lami ko suna bijirewa iyayensu rayuwarsu ta lalace saboda wai babanmu ai bai sa ni a makaranta ba, babanmu bai mun kaza ba. Me ruwanka? In Allah ya tutsiye babanka bai kaza ba, kai ma za a tutsiye ka ba kai babanku biyayya ba. Tunda iyaye an ce kai musu biyayya ko da sun zalunce ka. Abu Hurairah yana wani nasiha da ya gan shi ya tsai da shi ya ce kai zo nan, me alaƙar ka da wannan da kuke tafiya? Ya ce babana ne. Ya ce to kakka wuce gaba in kuna tafiya, ka bi bayansa. Kakka je guri ka riga shi zama, ka bari sai ya zauna ya nutsu. Kada ka kira shi da sunansa.
Ba ruwansa da uban nan ya sauke nauyi ko bai sauke ba, amma kai ka sauke nauyin da yake kanka. Wai Bahaushe yake cewa in an bi ta ɓarawo a bi ta mabi sawu.
Abu ta mabi sawu.
Muka ce ta ɓarawon za mu bi. Tun da wai zargin mabi sawu ake, kada ko ɓarawo da ya yar ya ɗauka.
Ya ɗauka.
Da ɓarawon bai ɗauka ba, da mabi sawun zai ɗauka. Saboda haka mata ba wai ana yi ne domin ɗora nauyi ba. Sannan amsa ta biyu daga me yasa muka fi mai da hankali akan mata bayan kasancewar shirin naku ne. Na biyu shine balagar addini ta nuna zaman lafiyar gida shine mace ta gari. Zaman lafiyar al'umma gida na gari. Ashe in kika bi duk duniya kika dawo, kan mace za ta dawo. Mata ne suke cewa da kansu suna karin magana, ka sanar educate a woman and educate a nation. Ka ilmantar da mata, ka ba wa mace tarbiyya, al'umma za ta zama mai tarbiyya. Shine education. Saboda haka shi yasa dole duk mai hankali ya fi mai da hankalinsa da shawarwarinsa ga mace. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Daga ayoyinsa ne sai ya halatta muku mataikunku domin ku samu nutsuwa a gunsu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a duniya mata wa khairu mata'ud dunya almar'atu salihah. Duniya wani gajeren jin daɗi ne, mafi alherin jin daɗi kuma mace ta gari. Me yasa Annabi bai ce miji na gari ba? Saboda ya san mace ta gari za ta iya saita miji na gari. Mu tafi cikin isoshi. Sanda wannan akwatu da Allah subhanahu wata'ala ya ce da babar Annabi Yusufa, Annabi Musa, ta ji tsoron Fir'auna zai kashe shi. Wata balaga da iko na Allah. Sai ya ce to tunda kin ji tsoron zai mutu, sa shi a akwati ki jefa shi a teku. Jinjiri kina kukan ka a zo a kashe shi, kuma an gaya miki halaka.
To ga shi iya abin da za ki yi. Wai.
Allah ya ce wata kuma ga sharadi, wala ta hafi wala ta zani. Kar ki tsorata, kada ki fushi, kar ki razana. Kar ki ji tsoro, kada kuma ki razana. Shine wani yake cewa malami shi Allah ya ji kansa da rahama, ya ce wannan ita ce mafi ɗaya daga cikin mafiya balaga Ƙur'ani. Rabin aya ce, aya ce gajeruwa, amma Allah ya ba ta umarni biyu, ki saka shi a akwati ki jefa shi a ruwa. Ya mata hani biyu, kada ki ji tsoro, kada ki firgita. Ya mata alƙawari biyu, zan dawo ki ina radu ilaiki wa ja'ilu minal mursalin, zan dawo muke shi, zan sa ya zama annabi. Ta ɗauke shi ta jefa shi a teku, da tekun ya tashi Allah ya ba ta labarin ina za a kai ko, sai aka kai tekun ya kaɗa yaron gidan wanda zai kashe shi.
Wanda ya kashe shi.
Mai neman kisa shi Fir'auna sai ya kai, wace ce ta hana a kashe yaron? Matarsa ce.
Matarsa.
Matarsa ce ta hana a kashe yaron. Ashe mata rawar da suke takawa idan sun san kansu wallahi ta fi kima. Shi yasa wata da ta taɓa kawo mana ƙaran mijinta, na ce kin ban kunya, na ce da gogewarki da fahimtarki da rayuwa, ke da za mu kawo miki ƙararsa, wai ke ce za ki kawo mana ƙararsa. Ya ce yanzu akwai wanda ya fi ki kusa da shi, akwai wanda ya kamata ya fi saninsa fiye da ke, akwai wanda ya kamata ya fi sanin yanayin da za a yi man magana fiye da ke. Ce mu yanzu za mu iya kiransa yana cikin wani mummunan yanayin da ba mu sani ba, mu gaya man magana alaƙar mu ma ta ɓaci. Abokantaka ka ce, amma ke ku kin san raharsa, kin san dariyarsa, kin san yaushe za ki kai masa magana. Da muka ƙarfafe ta sai ta zama ita take juya shi amma sanyi. Saboda haka hikimar shi ne don al'umma ta zauna lafiya, kuma mace ta gari ita ce ƙashin bayan zaman lafiya. So idan baki fahimci abin ba, Allah ya ce namiji zai samu nutsuwa a wajenki, ke kuma a gigice kike. Subhanallahi. Sai mu ta ɗan Fulani ko? Ya je asibiti wai suna ta jira, ya fara faɗa likita bai zo, aka ce ai ba shi da lafiya ne, amma an tafi za a kira wani likitan, ya ɗau matarsa suka yi gaba.
Lallai kam.
Ya ce shi ma likita.
Ah, to shi ma ba, to shi ma ba shi da lafiya balle kai kuma.
To shi wannan, to shi ma wannan Allah ya ce namiji zai samu nutsuwa a gunki, ke ko baki nutsu ba.
Ba to.
Subhanallahi.
Yawa ina.
Kin ga ai da ƙura.
Akwai ta sosai kuwa.
Ke baki nutsu ba. Saboda haka yana ɗaya daga cikin manyan hikimomin da ya zama shirin ya fi mai da hankali akan mace. Idan kika gyara al'umma ta gyaru, educate a woman and educate a nation. Haka suka faɗa. Saboda haka dole idan ta gyaru ta saitu shikenan. Sannan na ƙarshe daga cikin dalilai uku da muka fi ba da ƙarfi akan mata da ba su shawara shine ke ki tsira ke aka fi so. Duk wanda ya ba ki shawarar me zaki na sauke haƙƙi ke aka fi so.
Na huɗu da za mu ƙarƙare a kansa, wanda ya bibici shirin ya san sanda muka tattauna akan wani shiri da muka kin mance shi, gidan aure.
Gida a ina.
To nan gidan aure an ji yadda muka tsefe komai. An ji yadda muka warware maza masu da'awar arrijal qawwamuna 'alan nisa'i. Sanda muka zo kan wannan na zawarawa da muke mu'allaka, an ji yadda muka warware maza yadda suke siyan wuta da kuɗinsu. Ka je ka aure ta, Anti Lami, wai ka shekara 2 baka kula ta ba. Ta je duk abin da ta yi kana da kamasho. Man dalla alal khairi ka fa'iluhu. Wanda ya shiryatar ya sa aka yi abin sharri kamar yayi. Wanda ya shiryatar ya sa aka yi abin alheri kamar yayi. Ma'aiki ya ce ba za a rage kowa nasa ba. Ba za a ɗebo ladan wannan a ba wannan ba, za a ɗebo alhakin wannan a ba alhakin wannan. Muka gaya wa maza danjar da suke nufa idan sun tozarta matarsu. Da sannu yara za su girma sanda su kuma suka tsufa, kuma abin da ka shuka shi za ka girba.